الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي هذا واخلف لي خيرا منها. Kun ji kunya wallahi, kun ji kunya, kun ji kunya, kunya mara masaltuwa. Duk abin da kuke so dai ku aibata shi, ku tozarta shi, amma ya ba ku kunya wallahi. Ko daga kalamansa ya nuna cewa mutum ne mai tauhidi, mai imani, mai yadda da kaddara. Ko kuna tunanin za ku kuntata mai ne? Ba ku san cewa mutum mai tauhidi ba a kuntata mai ba? Ba a kuntata mai tauhidi. Tafi. Mu dai kun kuntata mana sakamakon dole wani ɗan adam zuciyarsa su kasance da rauni da tausayi, tunda ba irin zakata ko wacce take ta cika da rashin imani da badakalar rashin tausayi ba. So to ina gaya muku cewa wallahi kun yi kuskure, wallahi ku gyara. Daga ku ‘ya'yanku gaba-gaba, wallahi babu wanda za a gan shi da mutunci. Duk wanda suke da sa hannu wajen tsigar mai girma, mai daraja, malami, sarki, sannan wanda yake ya riƙe mukami. Kowa ya san cewa Sunusi Lamido Sunusi ya riƙe mukami da yake da muhimmanci a ƙasar nan. Ba a same shi da wani aibu ba, sai dai in munafunci da jita-jita na irin politicians ɗin da suke yi, dole sai an ƙirƙiro an ɓata ka. Mun ga wanda aibinsu ya fito a fili, suna yin abu a fili, sun sata kuɗi, suna nan suna jibgawa aljihunsu, ko suna nan suna jibgawa katon riga, babbar rigar su, amma ba a yanke hukunci ba, ba a musu wani dalili ba, ba dan kuma ba sai dan suna jam'iyyar APC. Yau kuma sai bawan Allah nan ba dan komai ba, sai dan yana tare da wata jam'iyya ko kuma yana marawa gaskiya baya, sai ya zama mai laifi a gare ku. To gaskiya jama'a, mu canza, mu canja. Wannan ba amanar mulki ba ne wallahi. Mu canja, mu tuba ga Allah. Wannan ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne. Kun hana mata. Akwai wallahi wanda kuka tayar mai da hawan jini a daren jiya. Sannan wallahi ina mai tabbatar muku akwai wanda ya rasa ransa sakamakon haushi. Ina ɗaya daga cikin wanda suka yi kuka, sun waye gari suna kuka. Da na wayi gari a daren jiya, na wayi gari da safe, billahi lazi mutane da suka yi min jaje wallahi ya fi mutum 100. Wanda kuma yana tabbatar ma dukan ku kun gani, ba abin da ba kwa gani. In ba kwa gani, munafukan ku da suke social network, social media, duk suna ganin abin da yake faruwa. Ko ina, ko ina jaje ake, ko ina kaman irin rashi akai. Da fa akwai mutanen da suke muradin masu ga Sunusi, Allah ya masu su shine sarkinsu a jihar su. Amma yau wai irin Sunusi a wulakanta irin Sunusi. Wai ba kwa ganin ƙoƙarin da yake yi? Tun kan ya zama sarkin, ai yana magana akan harkar gwamnati. Lokacin da yake manajan, gwamna na Central Bank, ya taɓa zuwa a majalisar dattawa, a Senate ba lokacin David Mark shine shugaban majalisa. David Mark ya tsaya a gaban sai challenge ɗinsa akan me? Akan harkar addinin mu. Ba ku da kishi ba ku dama ai ba kwa son mutumin da yake da Allah a ransa da manzon Allah, wallahi ba kwa son shi. To wannan ya fi ƙarfin ku. Na biyu, ya fi ku a harkar boko. Na uku, Allah ya ɗaukaka shi, ya wadatar da shi. Na huɗu, jinin sarauta ne, ko za ku so ba za ku cire shi a cikin list ɗin sarautar Kano ba, tunda kakansa sarki ne, kowa ya sani. Kuma kakansa saboda adalci, abin da ya faru da shi, tarihin kakansa kowa ya sani. To shi ba zai daina gadan halayen irin kakanninsa na gari ba. Saboda kuma wasu suna cewa wai ya fiye shishigi akan harkar siyasa. To su idan ba su yi magana akan harkar siyasa ba, su wa za su tashi su yi magana akan harkar siyasa? Su ya kamata su tsaya su nuna cewa suna wakiltar al'umma, kuma daidai da haƙƙin al'umma ɗaya ba za su iya bari a toshe ko a ci haƙƙin al'umma ba. Dole sai sun fito sun yi magana a kai. Muna alfahari da kai. In Allah ya da kuma wallahi sai kun ji kunya. Wallahi wani mukamin ne zai zo mai, kamar yadda ya faɗa, ya ba ku kunya, ya ce asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Wannan maganar da kuna jin larabci, na san jahilai ne ba ku fahimta, amma da kuna fahimta wallahi da kun san muhimmancin wannan maganar. Lalle akwai abin da kai zaka ji cewa wannan abin tamkar alkhairi ne a gare ka, kuma sharri ne a gare ka. Wani kuma zaka ji sharri ne a gare ka, alkhairi ne a gare ka. To wallahi ya baku kunya. Wannan ayar kaɗai ta tabbatar mana cewa mai tauhidi ne, mai imani ne, sannan kuma mai yadda da kaddarar Allah ta kowace hanya idan ta iske shi. To muna jinjina maka. Sannan ku kuma wallahi kun lalata daga ku har zuri'ar ku, babu wanda za a sake nasa da mutunci a arewacin Najeriya.
Kuma ƙiyayya da kuke wa mai girma Kwankwaso, wallahi ƙiyayyar da kuke wa Kwankwaso daɗa zaburar da masoyansa da kuma samo mai wasu masoya. Wallahi yau ina da tabbacin sama da miliyoyin al'umma sun daina rakiyar wanda suka yi wannan munafurcin, kuma sun daina rakiyar ma tafiyar ma munafikar al'ummar nan, munafikar gwamnatin nan da take ta ana ta zaluntar mutane ta yi shiru.
Ina fara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi, sarkin shanun Shinkafi na ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya. Ina so in yi martani kan abin da yake faruwa Kano a yau. A gobe ne muke sa tsammani za mu je mu fara haɗuwa domin mu yi zanga-zanga ta lumana akan abin da ya faru. Yau mun ji wasu tsirarun 'yan majalisa a Kano wayanda ba su da kishin ƙasa sun ce sun tsige sarkin Kano. To ba su ma san abin da suke yi. Sarkin Kano bai tsiguwa. Su ba su da hurumin da za su tsige sarkin Kano. 'Yan majalisar sarakuna, kingmakers na sarakuna, su ne za su iya tsige sarkin Kano, ba 'yan majalisa na state ba, don ba su sun ka zaɓe shi ba, kuma bai zo gaban su aka yi confirming nashi ba. Don haka ina so dukkan mutanen arewa, wannan cin mutuncin da aka yi mana, su yi haƙuri kuma a mai da wuƙa kube, a zauna lafiya, kuma kada a ɗauki doka a hannu. In Allah ya so, mu 'yan kare haƙƙin bil'adama ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu yi iyakacin yin mu mu ga cewa sarki bai samu tozarta ba. Duk wani sarki wanda arewa bai samu tozarta ba, kuma ba a tozarta shi ba da izinin Allah ta'ala. Domin wannan tozarci ne ga arewa, tozarci ne ga musulunci, tozarci ne ga al'adunmu, tozarci ne ga
قدره ومقداره العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى مآل، وإن الذي رد الكلمة لأمه سيرجعك إلى محلك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب. Tun jiya da daddare muke aika wa mutanenmu a Kano a gaya kowa da kowa kar a tada hankali. Tun jiya da daddare muke aika wa mutanenmu a Kano a gaya wa jama'an Kano kar a tada hankali. Domin tada hankalin wani abu ne zai faru wanda bai faru ba, wannan ka ya riga ya faru mun gani. In tada hankalin kuma wani tashin hankali ya faru, su suke da wuta a hannunsu, su suke da kuɗi a hannunsu, suna iya ba da wani harbin mutane babun da aka iya. To da haka gara a yi shiru ɗin, a zuwa wa Allah ido, a yi ta addu'a, Allah ya saka mana da alheri. Shi kuma wannan kaddara ce Allah ya riga ya kawo ta, amma ba mu san ƙarshen ta ba. Allah shi ne masanin komai da komai, dai muna roƙonsa Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana jama'an mu. Yanzu tun da ba gwamnati a hannunmu, mu ne ihun ka banza, abin da muka yi duka ba za a saurare mu ba. To ya kamata a kwantar da hankali, kar a tada hankali. In an tada hankali abin da dali. Shi kuma sarkin Allah ya saka masa da alheri, Allah ya mana alheri duka inda yake, albarka na sallallahu a cikin rayuwarsa. Allah ya kwantar da hankalinsa, Allah ya masa alheri a cikin sauran rayuwarsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Muna kiran kowa da kowa kar a tada hankali, a kwantar da hankali, kar a tada hankali. Tada hankali ba zai amfani ba, tunda wuta tana hannun waɗannan mutane, kuɗi na hannun waɗannan mutane. Don an tada hankali sai abu ya kwaɓe fiye da yadda ake da. A zuwa ido dai a yi ta addu'a, Allah ya mana alheri, Allah ya mana alheri, Allah ya taimake mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma sarkin Kano Sunusi na biyu, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya gyara rayuwarsa bayan wannan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.